Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mijin Marigayya kashi na 10. Nan da nan ta ƙarasa shirya ta fito ta sallami Rashida wadda ta ba su tare da Shukura bayan ta yi mata duk wani bayanin da take buƙata, sannan ta kama hanya zuciyarta cike da damuwa da wasuwasi. Kafin 12 ta gama duk wani abu da take yi a makaranta, sai dai ba ta son ta dawo ta ɗauko yara. Ba wai yaran ne ba ta son ɗaukowa ba, amma ba ta son ta ɗauko su Mustapha ya ga kamar faɗansa ne sa. Da haka dai lokacin da za ta fita, ya zata zai mata faɗa ta ɗauko masa yara. Da haka suka nemi inuwa ita da ƙawayenta suka zauna suna hira. Sai wajen ƙarfe 1:30 sannan suka ƙarasa masallaci suka yi sallah, kowace ta kama hanyar gida. Ko da ta zo gida bata tarar da wata matsala ba. Rashida ta kai Shukura gidan su Ummi, ta ɗauko Nasirin daga makaranta kamar yadda ta bata umarni. Su kuma su Afaf da Habib kusan tare ma suka iso gidan. Ko da ya dawo tana jin sai yana tambayar yaran wanda ya ɗauko su daga makaranta suna ba shi amsa. Musamman Shukura wadda yake tambaya ta me suka yi da ita da Rashida a gida bayan anti ta fita. Haka ta yi banza da shi ta ci gaba da harkokinta. Haka suka ci gaba da yi. Sai ya zama kuma da yake ba a fara lacca sosai ba, sati biyun farko kullum Khadija ba ta fita da wuri. Sannan kuma tana dawowa kafin ya dawo gida. Don haka matsalarsa da sauƙi tunda zai zo ya tada ta tana ta hidimar yara. Sati ɗaya da koma aka kafe su Khadija timetable. Kuma da yake babu lokaci sosai timetable ɗin a matse take. Haka dai suka ci gaba da karatun. Ranar Alhamis shine take da lecture ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Da haka ta san dole ta shirya ta fita tare da yara. Dan dare ta gama komai, ta yi rabin aikin abincin safe sannan ta fito da kowa kayansa. Ta yi wa Rashida duk wani bayani da take buƙata. Dan da yaran idan sun dawo daga makarantar boko babu Islamiyya, da haka nan za su wuni a gida. Dan kafin asuba ta tashi suka fara aiki tare da Rashida. Bayan Mustapha ya dawo daga masallaci sallah asuba ya same ta a kicin tana ta faman kaiwa da kawowa tsakanin dankalin da take soya da kuma haɗa yara abincin makarantarsa a lunchbox. Bayan ya amsa sanin da zuwanta ya ce, wai kin yi sallah kuwa? Na ga kamar a nan na barki. Da ya dariya ta ce, haba dai, na yi sallah mana. Sauri nake na gama saboda yau ƙarfe 8 zuwa 6 ne da ni. Kuma ƙarfe 8 ɗin ma idan profesa ya riga na shiga aji rufe min ƙofa zai yi. Shi yasa nake ta sauri don kullum sai na yi attendance. Oh, kenan yau sai ƙarfe 6 zaki dawo gida? Eh, ta amsa a gajarce tana kwashe dankalin da ya riga ya soyu. Ya ƙara haɗe gira sama da ta ƙasa sannan ya ce, to a ina zaki bar min yara su wuni? Ba ta son hayaniyarsa don ba ta son abin da zai ɓata mata rai. Ba tare da ta bar abin da take ba ta ce, a nan mana gidansu. Rashida za ta ɗauko Nasirin, su kuma su Afaf idan suka dawo za su same ta a gida, sai su yi zaman su kafin na dawo. They will be just fine. Haba dai, ai daɗewar ta yi yawa. Kenan haka za su zauna su yi duk abin da suka ga dama? Ba tare da wata kulawa ba? Ya faɗa a fusace. Kada ka damu, Rashida za ta kula da su. Kafin ya bata amsa suka jiyo ihun Nasirin daga ɗakinsa tana cewa, wayyo anti! Ta riga ta sa rigimar Nasirin. Idan aka tashe ta da safe zuwa makaranta sai ta yi kuka ko ma waye tashe ta. Shi ma kuma ya san da haka. Amma ba tare da ɓata lokaci ba ya nufi ɗakin da sauri. Gana haka ita ma Khadijan ta ajiye abin da take tafi bayansa. Kusan a lokaci ɗaya suka shiga ɗakin. Nasirin tana zaune akan gadonsa da hawaye shaɓe-shaɓe a idonta, yayin da Rashida take tsugune a gaban gadon tana riƙe da towel. Me aka yi miki kiye kuka Nasirin? Ya tambaya kafin ya ƙarasa shiga ɗakin. Khadija na shiga ɗakin ta sako daga kan gadon ta rungume ta tana cewa, anti! Ya shafa kanta ya ce, me aka yi miki? Cikin shagwaba ta ce, Rashida ce. Ya juya ya dubi Rashidan a fusace ce, me kika yi mata? Nan da nan jikinta ya haurawa tana gyara tsugunu. Kafin ta yi magana Khadija ta shafa kan Nasirin ta ce, Nas, me Rashida ta yi miki? Tashi na ta yi daga bacci. To ai kin ga shirya ki za ta ki tafi makaranta ko? Ko kina son ki makara an ya koro ki gida? Ya yi tsaki ya fice daga ɗakin ba tare da ya sake cewa komai ba. Ta lallaɓa Nasirin ta tura ta ban ɗaki, sannan ta jiyo za ta fita. Kafin ta fito ta jiyo shi yana dawowa ɗakin yana faɗin, dankalin da kika bari a wuta ya ƙone. Ki je ki duba, na kashe miki wutar. Ta wuce ta ƙarasa kicin ɗin da gudu, yayin da ta samu dankalin ya ƙone. Ta kwashe sannan ta sake kunna wutar ta ɗora. Ya ƙara so ya tsaya a ƙofar kicin ɗin. Ya ɗan ɗauki lokaci yana kallonta tana zuba yara abincin rana wanda ta sauke a babban flax. Jimawa kaɗan ya ce, kin ga irin wannan abin? Shi yasa bana son ki ba su da yarinyar nan.
Ya za a ta iya kula da yara tun da gashi nan bata ma iya tashinsu daga bacci ba? Ta kalle shi cike da mamaki ta ce, Nasirin ce fa. Ko kai ne ma ka tashe ta sai ta yi rigima, ko ka manta ne? Kuma kai ne ka ce baka sa Rashida ta dinga yi maka girki. Kuma kaga dole ai abu ɗaya zan yi a lokaci guda. Ba zai in girka muku abinci kuma ina shirya yara ba. Ya juya ya fice ba tare da ya ce komai ba. Ta ja tsaki ta share ƙwallo da ta tare a gefen idanta, sannan ta ci gaba da aikin. Bata ma san me take ji ba. Kokari kawai take ta fita daga gidan. Idan ta je makaranta ta samu ta yi tunani, ta fahimci me take ji. Bayan ta gama abincin ta wuce ɗaki ta same shi bayan ta zuba yara nasa suna ci. Yana kwance a gefen gado yana faman latsa waya ta wuce shi. Har ta kusa shiga wanka ya ce mata, idan na kai yara na da kin san dawowa zan yi. Sai wajen ƙarfe 10 zan fita. Ita wannan yarinyar take haka zaki bar min ita a gida? Daga ni sai ita? Cikin halin ko in kula ta ce, eh, ita da Shukura za su zauna. Idan za ka fita kawai ka gaya mata ta san cewa ka fita, ta ci gaba da aikinta. Har za ta shige ban ɗakin ce, gaskiya ba na so. Kuma ke ma kin san bai dace ba. Bai dace ki bar ni a gida daga ni sai mai aikin ki mace ba. Irin haka ne kuma idan an ce za a auri mai aiki, ku ce ba ku yadda ba. Duk ɓacin ran da take ciki sai da ya bata dariya. Duk da dai dariya ta kai ce, ta ce, to ai ga ka gata nan, ka aure ta mana, ai ita ma mace ce. Ni dai na gaya miki bana son ki bar ta a gidan nan in ina nan, tunda ke ba kya nan. Ki sami inda zaki ajiye ta, idan na fita sai ta dawo gida. Kawai ta ce, sannan ta shige wanka cike da takaicinsa. Har ji take kamar zuciyarta na tiriri. Zuwa makaranta lecture kawai ya zama wata drama. Nan da nan ta karasa shirya ta shirya yaran, ta haɗa ti ta zauna ta sha. A haka Mustapha ya fito ya same su lokacin ƙarfe 7:15. Ku tashi mu je, ya faɗa yaran. Ta miƙe riƙe da kofin shayin ta ce, bari in ɗauko hijabi na sai ku rage min hanya. A'a, za ki makarar da mu ne fa, gashi ko shayin ma biki gama sha ba. Kuma kin san idan suka makara koro su za a yi. Ya juya ga yaran wanda sun riga sun miƙe kowa da kayansa a hannu ya ce mu je. Anti sai mun dawo, suka faɗa sannan suka juya suka fice bi bayansu. Ta bi bayansa da kallo cike da mamaki. Ta kasa gane motarsa ce baya son ta shiga, ko kuwa tsabar baƙin ciki ne akan fita da za ta yi, shi yasa yake hana ya rage mata hanya. To amma kuma yana kai ta unguwa. Ko da yake wannan fita ce da shi ya ga dama, kuma kusan duk inda za ta tunda ta aure shi shi yake kai ta, tare da yaran suna biye da ita. To me yasa idan dai makaranta za ta sai ya san yadda ya tafi ya barta ba tare da ko ya rage mata hanya ba? Haka ta gama shirinta ba tare da ta samu amsar tambayar ta ba. Ta fito ta samu Rashida a kicin, ta ce idan babansu ya dawo ki koma ɗaki ki zauna, in ya fita sai ki fito ki ci gaba da aikinki. Idan Shukura ta zauna a wajensa shikenan. Idan kuma ta taho wajenki to dan Allah kada ki bari ta yi kuka ya ji. Ta yi mata sallama ta fice tana sauri saboda lokacin ƙarfe 7:20, kuma ba ta da tabbas in ma za ta iya kaiwa biyu ke kafin ƙarfe 8 na safe. Ta kusa isa titi Mustapha ya karyo kwana ya shigo layin. Ta ɗauke kanta daga kallon inda yake. Bata sani ba ko ya ganta ko bai ganta ba. Ta ƙarasa titi cikin sanyin jiki ta hauna Pep. Tambayoyi daban-daban suna mata yawo a ka. Wai ina Pep ɗinta ne? Wanda yake son ta. Wanda kafin aurensa har yake so ya ɗauko ta daga makaranta ya kai ta unguwa ko ya kai ta gida. Dan dai tana hana shi ne, saboda ta san Baffa ba zai bari ba a lokacin. To shikenan soyayya ta ƙare ne? Ko me Mustapha yake nufi da ita? Shekara ɗaya fa kenan da 'yan watanni da aurensu. Kwanci tashi a cikin wannan rayuwa da Khadija take a gidan Mustapha har ta gama level 2 a makaranta ta shiga level 3. Kuma shekarunsu biyu kenan da Rashida mai aikinta. Zaman dai haka ake yin sa cikin dagewa da dagiya. Idan Mustapha yana son buƙatarsa a wajenta, sai ta ji kamar ba shi ba saboda yadda yake kwantar da kai ya samu buƙatarsa ta biya. Amma kuma da zarar ta yi magana karatunta ko wani abu da zai sa ta fita daga gidan ba tare da ta tafi da yara ba, to sai ya nuna ɓacin ransa. Domin a halin yanzu kowa a danginsa ya santa da 'ya'yanta don tare ake ganin su, ko bikin wa ake kuwa. Gidan momi kuwa sun mai da shi kamar gidan kakarsu. Kuma da yake sun samu karɓuwa sai suke sakewa sosai. Karatunta yana tafiya daidai tunda ta sa auduga ta toshe kunnenta daga duk wata mita ta Mustapha. Sai dai kawai kullum a gajiye take daga aikin gida da kuma aikin tunanin abin da za ta yi wa Mustapha ya daina nuna mata halin ko in kula. Yaran ba su ba ta matsala ba a da, amma zuwa yanzu duk tana neman ta rasa kansu, musamman Afaf da Nasirin. Idan dai aiki ta saka su ba za su ce ba za su yi ba, amma idan ba su ga dama ba, haka za su yi kunnen uwar shegu da ita, sai dai ko ta yi aikinta ko kuma ta sa Rashida ta yi mata. Sannan kuma yanzu Afaf ta ƙulla ƙawance da Samira, ‘yar wajen yaya Jidda. Da haka kusan duk wani motsi na Khadija Afaf sai ta gaya Samira, Wadda take kai wa uwarta rahoto na kai tsaye. Da haka ne ma matsa da ya ji da take wa Khadijan ya ƙaru. Sai dai a yanzu ba wannan ne damuwar Khadija ba. Babbar damuwarta ita ce rashin haihuwa. Tun bayan da ta yi bari a lokacin corona, ko batan wata bata sake yi ba, gashi ana neman shekaru 2. Zaman gida baya mata daɗi, ba ta jin daɗin yadda yaran suke mata, musamman Afaf, wadda a da take tunanin sun zama ɗaya. Tana fatan ita ma Allah ya bata nata ‘ya'yan wanda za su kalle ta a matsayin uwa. Ta riga shi kwanciya kamar yadda suka saba, saboda yadda ta kula idan ta zauna jiran shi su kwanta tare ita ke cutuwa, tunda dole ta tashi kafin asuba ta shirya yara. Sai wajen 12 saura sannan ya gama abin da yake ya kwanta a kusa da ita. Ta juya ta gyara kwanciyarta. Yana kwance, amma ya ɗaga waya yana chatting, kamar yadda 'yan kwanakin nan ta kula kullum kafin ya kwanta sai ya yi chatting. Ta miƙe ta je ta yi fitsari, ta sha ruwa, sannan ta dawo ta kwanta. Zuwa lokacin ya gama chatting ɗin da yake ya ajiye wayar yana azkar. Ta kwanta ta gyara kwanciyarta. Bayan da ta kula ya gama azkar ɗin ta lalubo hannunsa ta riƙe. Cikin sanyin murya ta ce, "Abban Afaf." "Mhm." Ya amsa yana kallonta, duk da hasken da yake cikin ɗakin bai kai ya ka ba. "Gaskiya ina son zuwa asibiti in ga gani doctor." Ta faɗa tana wasa da hannunsa wanda ta riƙe. Ya riƙe hannunta a cikin nasa ya ƙara bata hankalinsa, ya ce, "Baki da lafiya ne?" "No, ba wani specific issue. Ka san dai kwanaki na ce maka ina son na je na duba na ga abin da ya sa har yanzu ban samu ciki ba. Kada na je wata matsala ce na yi ta zama, gara na je a duba." Ya gyara kwanciya yana ƙara matsowa kusa da ita. "Kina dai so ki ɗora kanki damuwa kawai. Har yanzu fa ba a shekara 2 da yin barinki ba. Iya wannan ai ya isa ki san cewa lafiyar ki kalau, kawai Allah ne bai kawo ba. Tunda wancan ɗin ma ai ba asibiti kika je kika samu ba, ko?" "Na sani, amma dai gaskiya ina so na je a duba ni, dan na samu nutsuwa. Tunda kaga idan na je aka ce min lafiya ta kalau, ai dawowa zan yi kawai na ci gaba da addu'a. Idan kuma matsala ce sai a nema min magani." "Babu wata matsala, kina dai so ki tono wa kanki matsala ne. Ki yanzu ma da kike neman ciki ido rufe, ya zaki da karatun? Tun daga cikin shiga level 3. Kuma ke ma da kanki kina cewa yafi wahala. Ya zaki da laulayi ga karatu? Ko har kin manta ne? Ai zai fi sauƙi idan ma dole ne ki je asibitin, ki bari ki gama karatunki kafin ki kwantar da kanki." Sai ka yi shiru na ɗan lokaci, kowa da abin da yake tunani. Jima kaɗan ta ce, "Ina son zuwa gaskiya, amma dai ina jin zan bari mu gama exams ɗin semester ɗin nan. In ya so kafin a koma hutu sai in samu in je." To Allah ya kai mu. Tana son ta haihu, duk da momi ma ta ce mata lafiyar ta kalau, amma ita gaskiya tana son ta je a duba ta. Kuma yadda Mustapha yake gwada mata halin ko in kula idan ana magana haihuwa, ya sa gaba ɗaya ta fara tunanin ko dai bai damu da ta haihun ba ne. To ya ma za a yi so ta haihu, tunda shi masoyiyarsa ta haifar masa yara har uku. Haka dai ta sake-sake tana juyi, sai gefen asuba sannan bacci ya ɗauke ta. Kamar kullum, yana shiga ofis ɗin yau ma damuwarsa ta yaye, musamman yadda ƙamshin turaren ta yi wa ƙofofin hancinsa maraba bayan da ya shigo ofis ɗin nasa ya rufo ƙofa. Wannan ya tabbatar masa da cewa ta riga ta zo ofis ɗin, wataƙila wani ofis ɗin ta je. Ya aje jakarsa akan tebur ya ƙarasa ya zauna akan kujerarsa cike da farin ciki. Sabuwar sakatariyarsa Naja'atu Musa Bello, watanta 3 da fara aiki, amma soyayya mai ƙarfi ta ƙulla a tsakaninsu. Duk wata damuwa da Khadija za ta ɗora mai, da ya shigo ofis ɗin ya ganta yake manta da ita. Idan kuma an tashi daga ofis ko a ranakun da babu aiki yakan je gidansu zance, duk da dai manya ba su riga sun shiga zancen ba, amma dai yana ji a jikinsa Naja'atu tasa ce. Bai daɗe da zama ba ta turo ƙofar ta shigo. Daga tsaye ta sakar masa kyakkyawan murmushinta wanda baya gajiya da kalla. "Ranka ya daɗe, barka da shigowa," ta faɗi tana juya ƙwayar idonta. "Good morning, my dear," ya amsa yana ta faman murmushin da yake barazanar ƙara bakinsa faɗi. Ta ƙarasa ta zauna a kujerar gabansa, sannan ta ɗauki fayil akan teburinsa ta miƙa masa. Nan take ya buɗa, ya fara karanta yana mata tambayoyi tana masa bayani. Bayan sun gama ya aje fayil ɗin a gefe ya dube ta ya ce, "To me labari?" Ta yi dariya ta sunkuya da kai a kunyace ta ce, "Komai normal." "Good. So ne mana order lunch ko? Dan na san ko na ce ki zo mu je waje mu ci abinci ba kya son zuwa Idris sai shopping ko?" Ta yi dariya ta ce, "Gara dai a yi oda ɗin. Ba damuwa, ki mana oda sai ki turo min da account number na tura kuɗin." "Yes boss, an gama." Suka yi dariya gaba ɗaya. Tana shirin tashi ya ce, "Yauwa, gobe ana open day a school ɗinsa a Fab. Please idan kika shigo around 10 sai ki je musu. Ki jiyo min duk bayanansu da performance ɗinsu." Ta gyara zama ta ce, "Ok, but madam bata nan ne? Ko bata jin daɗi?" Ya gyara zama ya fara lilo a kujerar da yake kai yana kallonta sosai. Sannan ya ce, "No, lafiya ta ƙalau. Amma dai na fi son ke ki je. Na fi son ki jiyo min komai." Cike da farin ciki ta sake faɗaɗa murmushinta ta ce, "Yes sir, Allah ya kai mu. Kuma Allah ya sa kada ka sa yayata ta bani query saboda na shiga aikinta. Duk da dai ni ma ‘'ya'yana ne." Ya yi dariya, "Kar ki damu, ba ki da matsala da ita." Sai ka sake ɗan taɓa hira, sannan ta fice ta koma ofis ɗinta cike da farin cikin yadda alaƙa suke tafiya ita da ogan nata. Ba za ta taɓa bari Mustapha ya kubce mata ba, don ta ga mijin aure. Ta gama digiri ɗinta har ta yi masters. Saurayinta na ƙarshe har sun zo gaisuwa, haka kawai ya daina zuwa. Sai ji kawai ta ana bikinsa da ‘yar uwarsa. Dole ta san ba su shekaru ne da ita ba masu yawa, domin shekarunta 28 kacal, amma dai ta san an matsa a mata aure a gidansu. Musamman ummanta, wadda aikin mata so ta hana ta, har sai ta yi aure tukunna. Sai gashi ashe mijin yana wajen aikin. A hankali suka saba, har suka kai yanzu da take jin za ta iya cewa ma ta fi matarsa sanin halin da yake ciki da inda yake a kowane lokaci. Da haka ma take jin cewa ƙwace shi a wajen Khadija kamar ƙwace goruba ne a hannun kuturu. Domin tun yanzu tana jin ta fara samun nasara, tunda kullum ita yake kawo ƙarar Khadija sai ta bashi haƙuri. Ta riga ta fahimci irin zaman da suke da Khadija, da haka ta gama shirya musu. Lokaci kawai take jira. Ƙarfe 11 take da lecture, don haka sai da ta gama shirya yaran dukkansu, suka fita makaranta, sannan ita ma ta ƙarasa ayyukanta ta shirya. Ƙarfe 10:05 tana zaune a gaban madubi tana gyara fuskarta. Ta tana jiya da daddare Shukura ta ce mata anta ta ce kowa ya zo da mominsa open day ƙarfe 9 zuwa 11 na safe. Sannan sai a zarce da sports. Kuma idan dai bata manta ba, Afaf ma ta gaya mata, duk da section ɗinsu Afaf daban da na Shukura. Sai dai ba su yi magana da abansu ba. Bai gaya mata ita ce za ta je ko shi ne zai je ba. Gaba ɗaya ta manta bata tambaye shi ba. Ta miƙe ta ɗauko wayarta wadda ke ajiye a gefen gado ta danna masa kira. Sai da ta kira su uku duka wayar ba ta shiga. Dan haka ta yanke hukuncin idan ta fita sai ta fara tsaya a makarantar tasu tukunna. Kar ta je sai ta wuce makaranta ya bugo mata waya ce ita ce za ta je ya jiƙa mata aiki. Nan da nan ta ƙarasa shirya ta sa hijab ɗinta mai kalar lilac, sannan ta saka baƙin sneakers ɗinta, ta sallami Rashida sannan ta wuce. Tana zuwa makarantar kai tsaye ajin su Shukura ta wuce. Duk malaman nasa sun santa saboda zuwa ɗaukan su. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba aka bayyana Shukura da kuma result ɗinta na CA. Tana gama ta ja hannun Shukura suka wuce ajin su Nasirin, inda nan ma aka haɗa mata komai. Nasirin tana cikin waɗanda za su yi wasan tsere. Da haka bata samu ta fita daga aji ba. Khadija ta ja Shukura suka nufi secondary section don ta karɓo sakamakon Afaf da Habib. Dan kafin su ƙarasa ƙofar secondary section ɗin ta hango Afaf tare da wata mata sanye da baƙar abaya da brown ɗin envelope a hannunta. Suna tafa suna hira, ga dukkan alamu dai malama ce a nan makarantar, duk da ita Khadija bata taɓa ganin ta ba. Da suka ƙara matsowa kusa, Shukura ta zare hannunta daga na Khadija tana faɗin, "La, Anti Naja ce, ga sana ita da yaya Afaf." Ta ƙarasa wajensu da gudu. Da fara'ata ta cin musu. Suna haɗuwa ta ƙara faɗaɗa murmushinta cike da girmamawa ta ce, "Sannu anti." Cike da mamaki ita ma ta ɗan yage baki mai kama da murmushi ta ce, "Yauwa, sannunmu. Ya aiki, ya yara?" Ta kula da yadda take magana kamar da kyar. Da haka kafin mata ba ta amsa ta mai da hankalinta ga Afaf ta ce, "Ya Afaf, mu je na karɓo muku CA report ɗinku ko ke da Habib. Dan ina so na wuce school." Ta ɗan ɗaga gida cikin halin ko in kula ta ce, "Anti Naja ta karɓa mana ai. Dama na su Shukura za ta je karɓa yanzu." Ta kalli Afaf ɗin sannan ta kalli malama da ake kira da Anti Naja tana mamaki ta ce, "Me yasa?" "Anti, ai da kin bar shi na zo, gashi sun sa ki aiki." Ta kawar da kai tana ɗage gida ta ce, "No, ba wani aiki. Ai abbansu ne ce na karɓar musu." Ita ma Khadija ta ɗan zaro ido ta ce, "Oh, ya zo kenan. Ko yaushe ce a karɓar musu?" Afaf ta fahimci Khadija bata san Naja ba, kuma bata ma san da zamanta ba. Saɓanin ita da ƙannanta wanda a cikinsa za ta iya cewa Shukura ce kawai bata san Najab ba, ko kuma ta santa, amma bata san wace ce ita ba. Ta ɗanyen gyaran murya ta ce, "Anti ba malaman mu bace fa. Sakatariya Abba ce, kuma shine ya turo ta daga ofis ta zo mana open day." Mamakin Khadija ya ƙaru, ta sake ƙarewa Naja kallo na ɗan takaitaccen lokaci sannan ta buɗe baki za ta yi magana sai kuma ta fasa. Ta ɗan yi murmushi da gefen baki sannan ta kalli ƙasa. Ta ɗago suka haɗa ido da Najan wadda take mata kallon da ta kasa fassarawa. Sannan ta ce, "Oh, okay." Kafin ta ce wani abu Habib ya ƙaraso wajen ya ce, "Yauwa anti kin ƙaraso? Dama ke nake jira."
Da Allah zo mu je ki cewa uncle ni bana son basketball team. Ya bani na shiga football team. Haka kawai wai saboda ni dogo ne sai na yi basketball. Kafin Khadija ta yi magana, Najan ta ce, "Au, shi ne baka gaya min ba, Habib? Ai da ka gaya min na yi masa magana." Dama anti nake jira. Ya faɗi cikin halin ko in kula. Ya zare envelope guda ɗaya daga cikin hannun Najan, ya miƙa Khadija yana dariya ya ce, "Anti, guess what?" Ta ɗan yi murmushi yayin da suka bar Naja da baki a buɗe ta ce, "What?" Ya zaro takarda ɗaya ya miƙa mata yana cewa, "38 na ci a Hausa. Don haka yau da shawarma zan yi dinner ko?" Ta karɓa tana dariya, sannan ta bashi hannu suka tafa ta ce, "Iye, ai dole ka ci shawarma tunda yau ka wuce gori. Haba ko kai fa, kullum komai ka ci A da B, amma a Hausa ka dinga cin D da F." Ya miƙa Khadija envelope ɗin yana cewa, "To za ki ga uncle ɗin?" Ta ce, "No, tunda yanzu kaga kun riga kun fara games ɗin. Ina jin ka bari sai gobe. Sai na zo na gan shi. Kafin nan mun tattauna akan football da basketball ɗin. Sai kuma mai magana da abbanka ko?" Ya gyaɗa kai. "Eh, haka ne." Naja ta yi sauri ta ce, "Idan kina sauri ne ai sai na je na ga uncle ɗin nasa." "No, ba sauri nake ba. Kamar dai goben zai fi dacewa kawai." Habib ya katse sai yana miƙa Khadija envelope ɗin yana cewa, "Anti, sai mun dawo. Goben kya zo kawai." Ya wuce ya bar sa a nan. Naja ta miƙa Khadija hannu tana cewa, "Ki kana tafi wa yallaɓai da takardun tunda ofis ɗin zan wuce." Ta ɗan yi murmushi ta ce, "No, ina ga gara dai in tafi mai da su tunda a gidansa zai kwana." Ta ɓata rai ta ce, "Sai an jima." Ta wuce riƙe da takardun Afaf da suke hannunta, Afaf ɗin na biye da ita suna hira. Khadija ta bi bayansa da kallon mamaki. Suna ja sannu. Wannan ita ce fa azarbaɓi a ranar mu je biki. To ki tsaya dai naki lokacin ya zo ki gani. Don ga dukkan alamu shi wannan Mustapha ba a mishi gwaninta. Wanda dai bai share masallaci ba, da sannu zai ta rumfar kasuwa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.